To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, amsar tambayan da Malam yake bamu shine maganar Wahabiyawa da suke cewa Imamu Hassan al-Askari bai da wani tsatso da ya wanzu. To kuma Malam ya faɗa muna inda maganan da shi Ibnu Taimiyya ya faɗi, kuma insha Allahu za mu koma ga Malam mu shi ƙarin bayani. Akar makalla, bismillah ku.
To Malam Mustapha, saboda mahimmancin wannan abin ya ƙara bayyana, yana da dangantaka mai ƙarfi da abin da muka faɗi. Mun faɗi cewa lazimi ne, tunda akwai Alƙur'ani, ya zama akwai wani daga cikin iyalan gidan Manzon Allah da ya siffanta da sifofin Alƙur'ani wanda ya wajaba a yi riko da shi da kuma Alƙur'ani. Muka ce mu a iya fahimtar mu, akan asasin dalili da hujja, wannan mutumin shine Mahadi ɗan Hassan Al-Askari.
al-Askari.
Yan uwa masu kallon mu, a nan bahasi zai zo cewa da gaske Imam Hassan al-Askari yana da ɗa mai suna Mahadi Baya da.
ko ba da shi?
Idan Imam Hassan al-Askari yana da ɗa mai suna Mahadi, akwai wani dalili na tarihi mai tabbatar da cewa Mahadin nan ya rasu ko babu? Yan uwa masu kallon mu, abubuwa ne guda biyu. Cewa yanzu Hassan al-Askari yana da ɗa, sannan akwai dalilin da yake nuna ba wannan
A tabbace, na'am, ya rasu, na'am.
Idan ba wani dalili da yake nuna, muna da yaƙini, misali muƙaddara muna da yaƙini yana da ɗa mai suna Mahadi, kuma ƙada'an an haife shi, kuma ba wani dalili a tarihi yake nuna cewa ya bar duniya.
da ya tabbatarwa
Wannan yana nuna cewa lazimi ne mu yarda akwai Mahadi.
Akwai Mahadi, tabbas.
Wala Allah tambaya ta uku shine, to ya aka yi duk wancan lokacin har bai mutu ba?
ya rayu har yanzu?
Sun mu ce la mushkila, wannan matsala ce daban. Matuƙar akwai dalilin an haife shi, kafin ka ce ya mutu kana da buƙatar dalilin mutuwa. Kamar yadda a wannan zamanin aka yi haihuwa, za a ba da shaidar certificate ɗin haihuwa. Kazalika in ya mutu akwai buƙatar menene certificate ɗin ya mutu.
Lalle akwai guraren
Yanzu muka tabbatar akwai Mahadi. In ka ce ba wanzu, akwai buƙatar kafin ka ce muna babu shi, ka kawo mana dalili mai nuna ya mutu. Wala Allah ka ce ya aka yi ya rayu irin wannan ne, za mu ansa tambayar nan gaba.
To Insha Allah. To bismillah go.
Yanzu bari mu je mi Ibn Taymiyya ya faɗi. Kaga bai ce malaman tafsiri ba, bai ce malaman aƙida ba, bai ce malaman fiqihu ba, cewa yin malaman nasaba da tarihi. Kaga wannan bahasi ba bahasin malaman aƙida ba ne. Ba malaman nasaba da tarihi za mu tambaya cewa Imam Hassan al-Askari yana da ɗa mai suna al-Imam Muhammad al-Mahdi
ko ba ya da shi? Tunda shi ma ya ce maluman nasaba ne.
Malamin farko suka ce allama ne kuma nasaba ne. Kaga wannan menene? Fagen su ne. A haska muna littafin, yake cewa al-Imam Muhammad al-Mahdi ya ce wa amma waladuhu Muhammad al-Mahdi ibn al-Hasan al-Askari ibn Ali al-Hadi buni Muhammad al-Jawad buni Ali al-Rida buni Musa al-Kazim buni Ja'far al-Sadiq buni Muhammad al-Baqir buni Ali Zain al-Abidin buni al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum wa rahmatullahi alaihim ajma'in. فهو الثاني عشر من الأئمة. ولد يوم الجمعة منتصف الشعبان سنة 255. Wannan malamin allama nasaba, wato masanin nasabobi ne, ya ce amma ɗan Imam Hassan al-Askari Muhammad al-Mahadi, ya ce saboda dalla-dalla, ya ce ɗan Hassan al-Askari ne. Hassan al-Askari ɗan Alhadi ne. Alhadi ɗan Muhammad Jawad ne. Muhammad Jawad ɗan Ali Ar-Rida ne. Rida ɗan Musa Al-Kazim ne. Musa Kazim ɗan Ja'far As-Sadiq ne. Ja'far Sadiq ɗan Muhammad Bakir ne. Bakir ɗan Ali Zainul Abidina ne. Zainul Abidina ɗan Husaini ne. Husaini ɗan Ali ne.
Ya ce kuma shine imami na nawa? 12.
Na 12.
Wannan malamin sunna ne. Waɗannan da ya lissafa, idan aka hada da Imam Hassan al-Askari, mu a itikadin mu su ne ahlul baitin da manzan Allah ya ce abi. Ba wai muna cewa kowane sharifi ba, lala, iya waɗannan mutanen in aka ƙara da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Yake cewa an haife shi ranar Juma'a ne a 15 ga watan Sha'aban shekara ta 2550.
Shekara ta?
Shekara ta 255, afwan.
200, na'am.
Ya ci gaba da cewa, a haska mana ibarar shi, ya ce wa kunyatuhu Abul Qasim, wa alqabuhu al-Hujja wal Khalafu Salih wal Qa'im wal Muntazar wa sahibu zaman wa ashharuha al-Mahdi. Wa kana amruhu hina tuwfiya abuhu 5 sinin. Wannan malamin Allama Nasaba yake cewa laƙabin da ake ma wannan Muhammad ɗin ɗan Hassan al-Askari shine kunya, alkunya ɗin shi shine Abul Qasim.
Askari,
Ya ce laƙabin shi shine Alhujja da Alkhalafu Salih da Alqa'im da Almuntazar da sahibu zaman. Ya ce amma wanda ya fi shahara shine Almahadi. Ya ce kuma lokacin da mahaifin shi ya wafati yana da shekara 5.
5, na'am.
Wannan malamin sunan Allama Nasaba yana tabbatar mana da cewa lalle an haifi Muhammad al-Mahdi dan Hassan al-Askari. Wannan kuma abin da muke buƙatar mu tabbatar cewa lallai Hassan al-Askari Yana da ɗa mai suna Imam Muhammad al-Mahdi.
yana da ɗa.
Wani abin tambaya, me yasa suke kiran shi da imamu? Me yasa? Wannan tambaya ce da ya kamata mu yi tunani a kai. Me yasa ake kiran shi da al-imam?
Na'am, tunda shi ma Allama ya ce imami ne na 12.
Allama ya ce shi ne cikon ayyuma. Kaga manzon Allah yake cewa al-khulafa'u min ba'di ithna Ashara.
ashara.
Wani allama ne wannan? A haska muna sunan littafi ɗin, Tuhfatu Talib bi ma'arifati man yantasibu ila Abdullah wa Abi Talib, ta'alifin al'allama Annasaba As-Sayyid Al-Husayn ibn Abdullah Al-Husaini As-Samarkandi Al-Madani, ta hakikin Anas Al-Kutubi Al-Husaini, shafi na 54. Wannan tashin farko, alal ka'ida, la aƙalla masu kallon mu sun fara shakka akan abin da Ibn Taymiyya ya faɗi.
Na'am, tunda shi ya ce baya da ɗa.
wai ahlul ilmi bil ansabi wat tawarikh sun faɗi wai Imam Hassan al-Askari baya bi bar kowa ba, baya da ɗa. Nan daga nan la aƙalla kashi 80 cikin 100 za su ce lalle abin da ka faɗi a saman iska, a saman iska ya faɗi. La mushkila, in aka biyo mu a hankula, sauran 80 ɗin da suka rage su ma za mu tabbatar da cewa magana ce a saman iska. Wannan tare da dukkan girmamawa, insafi, gaskiya na faɗi, magana ce a saman iska. Malami na gaba, bayan ya yi magana akan Imam Hadi alaihi salam, yake cewa ya bar 'ya'ya guda biyu. Daga cikinsu, a haska muna ibara shi, ya ce al-imam, gashi nan da bulan rubutu, Abu Muhammad Al-Hassan Al-Askari rahimahullah, kana min az-zuhdi al-ilm ala amrin azim. Wa huwa walidul Imam Muhammad rahimahullahu thani ashara الأئمة عند الإمامية. وهو القائم المنتظر عندهم. Yake cewa daga cikin 'ya'yan Imam Hassan, daga cikin 'ya'yan Imam Hadi alaihi salam, ya ce akwai Abu Muhammad, baban Muhammad. Ya ce Alhassan Al'askari, ya ce ya kasance a abin da ya shafi zuhudu da ilimi yana al'amarin shi mai girma ne. Wannan mu ma abin da muka faɗi, lazimi ne ya zama a duniyar ilimi.
Zai zamanto ya shiga Gaban kowa.
gaban kowa da kowa. Ya ce kuma wannan Hassan Al'askari ɗin shine mahaifin al'imam Shi ma wa ya kira shi imam?
Imami ya kira shi.
Ya ce Muhammad, wanda shi ne imami na 12 a gurin 'yan Shi'a. Ya ce kuma shi ne alƙa'im almuntazar a gurinsu. Wannan malamin shi ma yana nuna cewa lalle Imam Hassan al-Askari yana da ɗa, kuma shi ne 'yan Shi'a suke cewa shi ne Imam Mahadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zai bayyana.
Imamin su.
Wannan la mushkila, a biyo mu a hankali, nan gaba zai bayyana 'yan Shi'a ne kawai suke faɗin haka, kuma akwai malaman sunnan da suke faɗin haka. Wannan kawai muna so mu tabbatar cewa lalle an haifi Imam, an haifi Muhammad al-Mahdi, Wato Imam Hassan al-Askari.
Mahdi. Askari yana da ɗa.
Kada'an tabbas yana da ɗa mai suna Muhammad
Al-Mahdi, na'am.
Wannan malami na biyu, sunan littafin shi Umdatu Talib fi Nasabi Ali Abi Talib, marubucin littafin Asharif Jamaluddin Ahmad, wanda ya rubuta shi Alhaji Musa, bugun Maktabatu Jullil Ma'arifa ne da Maktabatu Tauba, bugu na farko shekara ta 1424, wanda ya daidai da 2003, shafi na 349. Wannan malami na biyu, la akalla za mu ce kashi 70 cikin 100 ya bayyana cewa abinda Ibn Taimiyya ya faɗi magana ce a saman
iska, na'am.
Malami na gaba yake cewa al-Askari walidul Imam al-Muntazar. Za a haska muna ibarar shi. Yake cewa al-Hasan ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ar-Rida bin Musa ibn Ja'far as-Sadiq bin Muhammad ibn Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn bin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Abu Muhammad al-Askari أحد أئمة الشيعة الذين يدعون عصمتهم. ويقال له الحسن العسكري لكونه نزل سامراء. وهو والد منتظر الرافضة. Wannan malami ɗin yake cewa a unwanin sama ɗin yake cewa al-Askari mahaifin al-Imam. Uwa masu kallon musu lura, duka me suke kiran shi?
Imami suke kiran shi.
Imami Suke kiran shi. Kuma duka malaman sunna ne. Ya ce Alhassan al-Askari dan Ali, dan Ali ne, Ali dan Muhammad ne, Muhammad dan Ali, Ali dan Musa ne, Musa dan Ja'far as-Sadiq, as-Sadiq dan Muhammad, shi dan Muhammad, Muhammad shi kuma dan Ali Zainul Abidin, Zainul Abidin dan Husaini, Husaini dan Ali ibn Abi Talib. Yace radiyallahu anhum. Yace Abu Muhammad al-Askari shine baban Muhammad, shine Abu Muhammad al-Askari, wato shine baban Muhammad al-Askari. Yace ɗaya ne daga cikin imaman Shi'a waɗanda 'yan Shi'a suke cewa ma'asumai ne, wato sun siffanta da sifofin
Alƙur'ani, na'am.
Ya ce ana ce mishi Hassan al-Askari ne saboda zaman da ya yi Samarra, kuma shi ne mahaifin Muntazar ɗin Rafidawa. Wannan malamin shi ma yana nuna cewa Imam Hassan
Imam Hassan al-Askari yana da ɗa, na'am.
Yana da ɗa mai suna al-Imam, wanda shi ma ya kira shi da imami. A haska mana sunan littafin Alwafi bil Wafiyat, marubucin littafin Salahuddin Khalil, Daru Ihya Turas Arabi ne, bugun shekara ta 2000. Littafin yana da juzi'i 29 ne, juzi'i na uku, shafi na 163. Waɗannan malaman duka suna tabbatar mana da cewa lallai maganar Ibn Taimiyya da salafa wanda suke raddada maganar shi magana ce akan saman iska. Malami na gaba, bari mu je Alhafizu Az-Zahabi a tarihin shi mu ji me zai faɗi. Yake cewa Abu Muhammad Alhashimi Al-Husaini ahadu a'immati Shi'a alladhina tadda'i Shi'a ismatahum, wa yuqalu lahu Al-Hasan Al-Askari لكونه سكن سامراء فإنها يقال لها العسكر. وهو والد منتظر الرافدة. توفي إلى رضوان الله بسامراء في ثامن ربيع الأول سنة سنتين. وله 29 سنة، ودفن إلى جانب والده وأمه.
Wa ummihi. Wa amma ibnuhu Muhammad ibn al-Hasan alladhi yad'uhu ar-rafida al-qa'im al-khalaf al-hujja. فولد سنة 58 وقيل سنة 56، عاش بعد أبيه سنتين ثم أدم ولم يعلم كيف مات. Alhafizu al-Zahabi yake cewa Abu Muhammad Bahashimi Husaini ɗaya ne daga cikin imaman Shi'a waɗanda 'yan Shi'a suke cewa ma'asumai ne. Ana kiran shi da Alhassan Al'askari saboda zaman da ya yi a Samarra, domin ita Samarra a wannan lokacin akan kira ta da Al'askar.
Al'askar.
Shine mahaifin Muntazar ɗin Rafida. Ya ce ya koma zuwa ga Ridwanullah a Samarra, ya koma zuwa ga masoyin shi na hakika a Samarra a 9 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta sana 60. A can na ce na karanta shi ba daidai ba, afuwan, sana 60, shekara ta 60, yana da shekara 29. An binne shi kusa ga mahaifin shi Imam Hassan Imam Ali Alhadi. So yake cewa wa amma ibnuhu, amma ɗan shi Muhammad ibn al-Hasan. Kaga ya wannan Zahabi ya tabbatar yana
yana da ɗa, na'am.
Ya ce wanda shi a Rafida suke cewa shine alqa'im, shine al-khalaf, shine al-hujja. An haife shi shekara ta 58, wato 258. Wasu suka ce ta da 60 da 56. Ya ce ya rayu bayan baban shi shekara 2, thumma udima. Wai sai aka neme shi aka rasa.
Aka rasa inda yake, na'am.
Ya ce walam yu'lam kaifa mata, ba wani dalili a tarihi mai nuna ya mutu. Babu.
Tunda shi ya dai ce an rasa ina yayi.
Ba wanda ya san ina yake.
Kuma ya tabbatar da an aihe shi.
Tabbas an haife shi. Yanzu idan ana so a ce muna ya mutu, a kawo muna dalili, hatu. Me dalili a tarihi mai nuna cewa ya mutu? Illa ka ce amma ya za a yi waɗannan shekarun? Wannan ba sunan shi dalili ba, wannan sunan shi yanzu kana da tambaya, ya za a yi mutum ya mushkila za mu baka amsa, amma wannan ba sunan shi dalili ba.
Mutum ya rayu wannan Na cewa shekarun sun yi yawa.
Wa ya ce duk mutumin da ya waɗannan shekarun dole sai ya mutu? Wa ya faɗi haka? Ƙa'ida ce duk mutumin da ya waɗannan shekarun sai ya mutu?
Ba ƙa'ida ba ce, na'am.
Saboda haka lokacin da ake so a ce lalle babu wannan Imam Mahadi ya rasu, akwai buƙatar a
A kawo dalili, tunda mun gama yanzu misali za ku ga a gurare in aka ce wane ya rasu, ce aka kawo takardar shaidan ya mutu.
Ina ya kaga?
Na'am. To bale wanda yake shine ake ganin cewa wanda zai tsirar da al'umma.
Wannan shine ƙa'ida. Shine ka'ida. Kuma a tarihi ba muna cika baki ba, ba wani dalili. Wala Allah salafa su ce kai ma a saman iska ka faɗi, mu ce la mushkila, hatu Mu ma muka ce kun faɗi a saman iska, ai muna kawo dalili.
burhanakum.
Wannan maganar ba wani dalili ingantacce a tarihi mai tabbatar da cewa Mahadi ɗan Hassan al-Askari ya mutu.
Askari.
Babu. A ina wannan magana ta zo ta Zahabi? Tarihul Islam, marubucin littafin Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad Usman al-Zahabi, bugun Darul Kitab al-Arabi ne, Lubnan, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, bugu na farko ta hakikin Dr. Umar Abdulsalam, juzi'i na 19, shafi na 113.
Na'am.
Malam Mustapha, ko iyanan muka tsaya, wala Allah masu kallon mu za su iya gaskanta abinda na faɗi cewa lallai Ibn Taimiyya ya saki magana a saman iska ne.
Akaram
Malami na gaba da yake tabbatar muna da abin da muka faɗi, yana magana akan cewa zai yi magana akan abin da ya shafi Imam Hassan al-Askari. Yana magana akan 'ya'ya ɗin Imam Ali al-Hadi. Daga cikinsu gashi nan da bulan rubutu yake cewa wa Abi Muhammad al-Imam al-Hassan al-Askari bini Ali al-Hadi bini Muhammad Jawad bini Ali al-Rida bini Musa al-Kazim, wa huwa al-imamu ba'da abihi wa hadi ashara al-a'imma. Ummuhu أم ولد اسمها سوسان، كنيته أبو محمد، ألقابه الخالص والسراج، وأشهرها العسكري.
Na'am.
Yake cewa akwai baban Muhammad, Imam Hassan al-Askari, dan Ali al-Hadi, dan Muhammad Jawad ne, dan Ali Arrida, dan Musa al-Kazim. Kuma shi ne imami bayan baban shi. Kuma shi ne imami na 11. Dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallon mu, duk malaman nan da suka yi maganan waɗannan mutanen, za ka ga suna kiransu da a'imma.
A'imma.
Dan Allah dan Annabi, me yasa aka karɓi addini ba a gurin su ba?
Tunda sun yadda su ne jagorori.
Me yasa za a karɓi addini? La aƙalla ka ce eh, saura ma za a iya karɓa, la mushkila. Za a iya karɓa a saura, amma la aƙalla me yasa ba a karɓa nasu ba su? Tunda kun yarda dai manzon Allah ya ce inni tarikun fikum athqalaini, muqaddara ma saqalainin yana nufin soyayya, manzon Allah ya ce a so su. Su waɗanda kuka karɓi addinin a gurin su, kuka karɓi mazhabar a gurin su, kuka karɓi aqida a gurin su, kuka karɓi akala a gurin su, la nesa wala a kusa, ba inda manzon Allah ya ce a so su. Amma a haka kuka yi kankamo, kuka daskare, kuka riƙe su, waɗanda la aƙalla kun yarda manzon Allah ya ce a so su mafi karanci, amma aka aje su gefe, malam.
Na'am, amma ai Buhari shi yana da kwankwanto akan adala na Imam Sadiq alaihi salam.
Wallahi Malam Mustapha, wannan bahasin mu da Buhari a muhallin shi al'amarin ajibi ne, masu zagin Ali alaihi salam a karɓi ruwayarsu. Amma 'ya'yan Ali, ba wai kawai masoya Ali ba, 'ya'yan Ali ɗin aka ajiye su.
‘Ya'yan shi. Sabuwar magana.
Balma mazhabobin da aka riƙe kai tsaye ko ta wasiɗa Imam Sadiq alaihi salam ne malamin su, amma aka ɗauki mazhabar ɗalibai
Alaihi salam, aka ce ba a amfani da ta malam.
aka Aje ta malami.
To ko me laifin shi? Oho.
Saboda yana ɗan manzan Allah.
Ya Allah.
Mahaifiyar shi suka ce abin nan an yanta ta ne. Alkunya ɗin shi shine Abu Muhammad, laƙuban shi akwai Alkhalisu. Kaga duka laƙuban su menene? Masu daɗi ne. Akwai Siraj, ya ce mafi shaharar su shine Al'askari. Ya ci gaba da cewa, gashi nan da bular rubutu, ma tafi awa'il khilafati Mu'tamid masmuman fi yawmil juma'a wa dufina inda qabr abihi Alhadi, khallafa waladahu Muhammada. Yake cewa Imam Hassan al-Askari an sami shi guba ne a ranar Juma'a a farkon khalifancin Mu'tamid. Sannan kuma an binne shi a gurin kabarin baban shi Imam Ali Alhadi. Khallafa waladahu Muhammada. Ya bar tsatso ko bai bari ba?
Ya bari.
Ya ce ya bar ɗan shi mai suna Muhammada. Kuma shi kadai ya bari. Shi yasa duk mutumin da nasabar shi ya ce ta tuƙe ga Imam Hassan al-Askari, so akwai buƙatar a ɗora magana shi akan teburin bahasi, ya aka yi nasabar ka ta tuƙe ya zuwa ga Imam Hassan Saboda ai Hassan al-Askari baya da ɗayan ba Mahadi alaihi salam ba.
Imam Hassan al-Askari.
So dole ya zama ta hanyar Mahadi ka biyo. Wala Allah, shi yasa malamai ana bahasi, Imam Mahadi ɗin ya yi aure, bai yi aure ba, wa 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 ila akhiril
Shi ma a gurin shi kenan.
Malamin ya ci gaba da cewa, a haska muna ibarar shi, ya ce wa huwal Imam Muhammad al-Mahdi ibn al-Hasan al-Askari bin Ali at-Taqi bin Muhammad Jawad ibn Ali ar-Rida bin Musa al-Kazim bin Ja'far as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم أجمعين. ولد يوم الجمعة منتصف الشعبان سنة 255 و200، وقيل سنة 60، وهو الصحيح. أمه أم ولد اسمها أسكيل، وقيل سوسان، وقيل نرجس. كنيته أبو القاسم، ألقابه الحجة والخلف الصالح والقائم والمنتظر وصاحب الزمان المهدي، وهو أشهرها.
Wannan malamin sunna din yake cewa wannan ɗan tilo da Imam Hassan al-Askari ya bari, ya ce huwal imam, shine Imam Muhammad al-Mahdi. Shi ma me ya kira shi?
Al-imam.
Al-imam. Dan Hassan al-Askari, dan Ali Attaqi, dan Muhammad Jawad, dan Ali Ar-Rida, dan Musa al-Kazim, dan Ja'far as-Sadiq, dan Muhammad al-Baqir, dan Zainul Abidin, dan Husaini, dan Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. Haddawa?
Hadda Imam al-Mahdi.
Imam Mahdi. Kuma a baya mun sha karanta wannan addu'a daga gare su. Me yasa? Ya ce an haife shi ranar Juma'a 15 ga watan Sha'abani shekara ta 255, wasu suka ce shekara ta 256. Ya ce wa huwa sahihu, shine ingantacce a gurin shi. Ya ce mahaifiyar shi ita ma 'yan an tata ne. Ya ce an yi saɓani akan menene sunanta. Ya ce wasu sun ce Askil, in na faɗi daidai, da Susan, da wasu sun ce Najis. Ya ce alkunya shi shine Abul Qasim. Laƙubban shi ya ce Alhujja, Alkhalafu Salih, da Alƙa'im, da Almuntazar, ya ce da Sahibu Zaman, da Almahadi. Ya ce wa huwa ashaharuha, kuma wannan shi ya fi shahara da shi, cewa sunan shi Muhammad Al-Mahdi.
al-Mahdi. Ajjalallahu ta'ala.
Ismuhu yuwati'u Ismi.
ismi.
Wannan sunan shi Muhammad
kuma al-Mahdi. Na'am.
Wannan wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin? A haska mana sunan littafi ɗin: Samtun Nujumil Awali fi Anba'il Awa'il Wattawali. Marubucin littafin Abdulmalik ibn Hussein ibn Abdulmalik Ash-Shafi'i Al-Makki. Bugun Darul Kutub Al-Almiya ne, bugu na farko shekara ta 1419, wanda ya daidai da 1998, juz'i na 4, shafi na 149 zuwa shafi na 150. Malam Mustapha, a gurguje, a dunkule konan muka tsaya. Maganar da muka faɗi na cewa Ibn Taimiyya ya saki magana a saman iska daidai ne. Kuma insha Allahu subhanahu wa ta'ala a zama na gaba za mu kawo sauran malaman da suka yi magana a kai. Sannan a ƙarshe mu ansa iskalin cewa ya aka yi Ya rayu.
rayu.
Wa illa tun da ya tabbata an haife shi, kafin a tabbatar da mutuwar shi yana da buƙatar dalili da hujja. Wannan wani abu ne da mun aje ma masu cewa ya mutu su kawo mana dalili, kamar yadda Alkur'ani ya ce: hatu Burhanakum in kuntum sadiqin.
burhanakum. To masha Allah, akarmakalla, muna godiya sosai da wannan karatu da aka shayar da mu. Allah ta'ala ya amfanar. To masha Allah, masu kallon mu, kamar da yadda aka ji karatun, kuma muna fata Allah ta'ala ya sa an amfana da abin da aka jiya. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo za mu buɗe layi kuma mu ji taku gudunmuwa. Sai a kasance tare da mu.
Zan koma baya, kuma koma mu gaida baba uban gayya, uban gayya.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Baban a'imma Aliyu waliyullah, kashe kafiriki kafiri saifullah, ya me gaba da dukkan maki sallah, mazan gaba Ali zakin Allah, zakin Allah.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Me bankar.